Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu ranka ya dai jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ta samun dambarwa kuma rashin dangantaka mai kyau tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin sojin Nijar, a inda dai 'yan ƙasa suke buƙatar wato shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin ya fice daga ƙungiyar ta ECOWAS da ma katse duk wata alaƙa da ta haɗa wato jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashen yammacin duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa janar mai wakiltar kuma shugabantar jamhuriyar Nijar ya yi wani furuci inda ya nuna cewa to ƙarfi fa ya kawo ta inda za su nemi 'yancinsu daga ƙasar Faransa. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab da jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Lokaci ya yi da za mu ƙwaci cikakken 'yancinmu daga Faransa, in ji Tchiani. Shugaban kwamitin ko kuma gwamnatin sojin Nijar Abdurrahmani Tchiani ya ɗora wa Faransa alhakin matsalolin da ƙasar ke fama da su tun bayan karɓar juyin mulki, yayin da ya jaddada tabbatar da tsaro da kuma fatattakar ta'addanci ko ta halin ƙaƙa. Yayin da yake zantawa da manema labarai a birnin Yamai, Janar Tchiani ya ce yanzu haka ƙasar na ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe don cimma burinta. Kuma nan ba da jimawa ba gwamnatin za ta ci gaba da bibiyar tsaffin yarjejeniyoyin da Nijar ɗin ta ƙulla da Faransa don yi musu wato gyaran fuska ko kuma kawo ƙarshen su ɗungurungum. Janar Tchiani ya ce a yanzu babban burinsa shine samar da sauƙi a tsakanin jama'ar ƙasar, a inda ɓangaren maganarsa ya ce, "Mun gurzu a hannun Faransa, don haka tura ta kai bango," in ji Janar Tchiani. Yayin tattaunawar, Janar Tchiani ya ce matuƙar duniya za ta kawar da son zuciya da siyasa, to kuwa tabbas za ta ga irin musgunawa da cin zarafin da Faransa ta riƙa yi wa Nijar, don haka lokaci ya yi da za mu ƙwaci cikakken 'yancinmu ko halin ƙaƙa. Ya ce nan gaba kaɗan Nijar za ta ci gaba da ɗaukar matakan da za su fitar da ita daga ƙangin da wasu ƙasashen yammacin duniya suka jefa ta da sunan wai raino. Nijar ɗin ta ɗauki wasu wato matakai inda ta fice daga wato ƙungiyar G5 Sahel, wato ƙungiyar da ta ƙulla yarjejeniya don kawo wato yankin wato tsaro ta hanyar wato daƙile ta'addanci, inda wato masu ta'addanci ke addabar waɗannan ƙasashen. Sannan kuma kun ji mu yadda wato Nijar ɗin ta sallami sojojin Faransa daga jamhuriyar Nijar, inda rukunin ƙarshe zai fice a ƙarshen wannan Disambar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode, bisalam.